Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ƙungiyar Kano Democrat Vanguard ta yi martani bayan hukuncin kotu game da sarautar Kano. Gamayyar ƙungiyar dattawan Arewa maso gabas ta yi zargin cewa shekara 20 da Sanata Ali Ndume ya yi a majalisar tarayya bai amfani jihar Borno ba. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya ɗora alhakin rashin tsaro da ake amfani da shi a yankin Arewa maso yamman Najeriya kan harkar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Bankin Duniya ta amince da baiwa ƙasar Togo tallafin dala miliyan 200 domin magance matsalar samar wutar lantarki da ƙasar ke fama da ita na tsawon watanni. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Kungiyar Kano Democrat Vanguard ta yi martani bayan hukuncin kotu game da sarautar Kano. Kungiyar ta cicciki Gwamna Abba Kabir Yusuf kan zargin nuna son kai da saba doka a hukuncin da kotu ta yi. Wannan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da Legit ta samu a ranar Litinin 15 ga watan Yulin 2024. Kungiyar ta yi Allah wadai da hukuncin, inda ta ce akwai tsantsan son kai da kuma saba ka'idar doka. Wannan na zuwa ne bayan dakatar da Aminu Ado Bayero da sauran sarakuna huɗu daga ci gaba da kiran kansu a matsayin sarakai a jihar. Kungiyar ta cicciki Gwamna Abba Kabir Yusuf da Rabi'u Musa Kwankwaso wurin rusa masarautun domin biyan bukatan kansu, kamar yadda The Nation ta rawaito. Ta ce Abba da Kwankwaso sun mayar da Muhammad Sanusi na biyu kujerar sarautar Kano duk da sun san 'yan jihar Kano ba sa goyon bayan haka. Gwamna Abba Kabir Yusuf da mai gidansa Rabi'u Musa Kwankwaso sun sake cin mutuncin ɓangaren shari'a game da sarautar Kano. Sun rusa masarautu da suka daɗe shekara da shekaru da kuma tuge Aminu Ado Bayero yayin da suka mayar da Muhammad Sanusi na biyu duk da jama'a ba sa son dawowarsa. Hukuncin ya kara tabbatar da neman ikonsu da kwaɗayin mulki a fili. Muna kira ga jama'an Kano da su kwantar da hankalinsu, gaskiya za ta yi halinta, in ji Democrat Vanguard. Gamayyar Ƙungiyar Dattawan Arewa maso Gabas (CNEF) ta yi zargin cewa tsawon shekara 20 da Sanata Ali Ndume ya yi a Majalisar Tarayya bai amfani jihar Borno ba. Ƙungiyar ta buƙace shi da ya daina sukar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ko ta sanya ya rasa kujerarsa a zaɓen 2027. Dattawan sun buƙaci Ndume da ya taimaki ɗan uwansa daga Borno, Mataimakin Shugaban ƙasa Kashim Shettima, maimakon sukar Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kamar yadda rahoton Vanguard ta rawaito. Dattawan yankin Arewa maso gabas sun fisata ne kan kalaman da sanatan ya yi a kwanan nan kan Bola Ahmed Tinubu, wadda suka bayyana a matsayin bai kamata ba, kamar yadda Politics Nigeria ta tabbatar. Martanin ƙungiyar na kunshe ne a cikin wata sanarwa da ke ɗauke da sa hannun jagoranta Alhaji Ali Ibrahim Sharif. A cewar dattawan, sanata wadda ke wakiltar Borno ta Kudu bai yi amfani da shekara 20 da ya yi a majalisar ba wajen sauya halin da ake ciki. A matsayin mu na dattawan yankin Arewa maso gabas, muna mamakin dalilin da ya sa lokacin shugaba Buhari ya zaɓi ya yi shiru duk da matsalolin rashin tsaro, yunwa, wawuran dukiyar jama'a da rashin shugabanci na gari. Idan shugabanci abu ne mai sauƙi, muna tambayarsa da babbar murya, na tsawon wannan shekaru 'yan gudun hijira nawa ya horar, ya ba su ilimi, ya ba su sana'o'i da kuɗaɗe da aka bashi? Ya kamata Ndume ya fito ya bayyana yadda ya gudanar da wakilcinsa ko mu sanya a ki zaɓensa a 2027, in ji Alhaji Ali Ibrahim Sharif. Kakakin Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ya ɗora alhakin rashin tsaro da ake fama da shi a yankin Arewa maso yamman Najeriya kan hakar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Kakakin Majalisar Wakilai ya bayyana kaso 80 cikin 100 na rashin tsaro da ake fama da shi a yankin ya samo ne daga ayyukan hakar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Tajudeen Abbas ya bayyana hakan ne yayin da yake magana a wajen zaman bincike kan ayyukan hako ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda yake a rahoton The Nation. Kakakin majalisar ya koka kan yadda mutane yankuna ba su amfana da komai face sabagen talauci da yunwa, inda ya nuna cewa lokaci yayi da za a ɗauki mataki. Ya bayyana cewa hako ma'adinai ba bisa ka'ida ba ya zama babban ƙalubale a Najeriya, wadda ya janyo asarar muhalli da karuwar talauci, musamman a tsakanin ƙananan manoma da ba su da hanyar neman abinci da ya wuce noma. Kakakin majalisar ya bayyana cewa duk albarkatun ƙasar da Najeriya ke da su waɗanda ya kamata su.
Su samar mata da kuɗaɗe. Mafi yawan kuɗaɗen da ake samu wasu ɓata gari ne suke sace su. Ya bayyana cewa rahotanni da ake samu sun nuna cewa kaso 80 cikin 100 na hakar ma'adinai da ake yi a yankin arewa maso yamma ana yin sa ne ba bisa ka'ida ba. A cewarsa, haƙo ma'adinai a yankin shine makasudin rikice-rikicen da ake yi. Idan komai ya tafi kamar yadda aka tsara, da yiwuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya mika kudirin mafi ƙarancin albashi ga majalisar tarayya a makon gobe. Sai dai ana tsammanin Bola Ahmed Tinubu zai mika kudirin ga 'yan majalisar tarayya ne bayan ya gana da 'yan kwadago a ranar Alhamis mai zuwa. Idan ba a manta ba, shugaba Tinubu ya gana da shugabannin kwadago a ranar Alhamis ɗin makon jiya kan batun mafi ƙarancin albashi. Jaridan Vanguard ta tattaro cewa kwamitin karin albashin ya riga ya mika rahotonsa ga shugaban ƙasa bayan kammala tattaunawa. Kwamitin ya mika adadin guda biyu sakamakon saɓani da aka samu tsakanin ɓangaren gwamnati da 'yan kwadago, yayin da tawagar gwamnati da kamfanoni masu zaman kansu suka yi tayin naira 62,000, yayin da ƙungiyar kwadago ta buƙaci naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Bayan karɓar rahoton kwamitin, shugaba Tinubu ya yi alkawarin ganawa da masu ruwa da tsaki domin adadin kafin mika kudirin ga majalisa. Bankin Duniya ta amince ta baiwa ƙasar Togo tallafin dala miliyan 200 domin magance matsalar samar da wutar lantarki da ƙasar ke fama da ita na tsawon watanni. Fara a daidai lokacin da za a fara babban zaɓen ƙasar 'yan watanni masu zuwa, Togo na fuskantar matsananciyar matsalar rashin wutar lantarki, lamarin da ya hassada tsadar rayuwa a ƙasar. Ministan tattalin arziki da kuɗi na Togo, Sani Yahya, ya bayyana farin cikinsa game da samun wannan tallafi. Haka zalika ya ce kuɗin zai taimaka wajen gina manyan layin wuta, wadda hakan zai taimaka wa 'yan ƙasar da ke rayuwa a ƙauyuka wajen samun wutar lantarki cikin sauƙi. Ministan ya kayar da cewa tallafin zai sa sama da mutane miliyan 1.5 su samu wutar lantarki marasa katsewa. Matsalar wutar lantarki da ake fuskanta na zuwa ne bayan Najeriya ta daina baiwa Togo da Nijar da kuma Benin wutar lantarki bayan takaita adadin wutar da za ta dinga ba su a ranar 1 ga watan Mayu na 2024. Hukumar da ke kula da wutar lantarki ta ce Najeriya, wacce ita ce ta fi ba su wutar, na bin su bashin miliyoyin daloli na lantarki da suka sha kuma suka kasa biya. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.